بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حدثنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا ابن الغسيل قال حدثنا عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر، وكان آخر مجلس جلسه، متعطفا ملحفة على منكبه، قد عصب رأسه بعصابة دسمة، فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أيها الناس، إلي، فثابوا إليه، ثم قال: أما بعد، فإن هذا الحي من الأنصار يقلون ويكثر الناس، فمن ولي شيئا من أمة محمد فاستطاع أن يضر فيه أحدا أو ينفع فيه أحدا فليقبل من محسنهم ويتجاوز عن مسيئهم. الحديث. حدثنا أبو اليمان حدثنا إسماعيل، إسماعيل يا زن تدمو ابن أبان أن أبان قال يتي حدثنا ابن الغسيل، ابن الغسيل يا زن تدمو قال يتي حدثنا عكرمة، عكرمة يا زن تدمو عن ابن عباس يا كان ابن عباس رضي الله عنهما الله قال مسيدا قال يتي صعد النبي صلى الله عليه وسلم، maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi, sa'idal mimbara, ya hau kan mimbari, wa kana akhira majlisin jalasahu, shine gurin wato zama na annabi da yayi na ƙarshe, ma'ana lokacin yana cikin yanayi na rashin lafiya ta wato ƙarshen kwanakin da za a yi. Muta'attifan milhafatan, ya wato rataya a rawani, ya rataya rawani kamar irin yadda ake yin ana sanyi ɗin a jefo shi haka, alaman kibihi, a bisa kafaɗarsa ya sa, qad asaba ra'sahu, ya ɗaura kansa, bi isabatin, da wani rawani, dasimatin, wacce take mai baki. Yawwa, wannan dasima, ka san ka tuna abin da ake karatu na lahallari, wadda samu sai ake cewa da mai romo ko? Yawwa, wadda samu da romo, walwazahi da kazanta. To wannan dasimatan sai ka ce baka wulik. Yawwa. Fahimidallah, manzo Allah sai ya gode wa Allah, wa asna alai, ya kuma dada yaba masa, ya gode wa Allah ya yaba masa. Sun maƙala, bayan haka sai ce: ayyuhan nasu, ya ku mutane, ilayya, ku matso, ku matso. Sai musu haka, ku matso, sai aka daɗa matsawa. Fasabu ilai, sai aka yi ca, aka yi maza, kowa ya tashi, sai aka matsa kusa da annabi. Sun maƙala, sannan sai maza Allah ya ce: amma ba'adu, to bayan abin da kuka ji na gabatar da shi. Ita amma ba da shi yana cewa ma'anarta mahma yakun min amrin. Yawwa, aka Sibawaihi yake cewa ma'ana kalma ce ta rarraba maganar da aka yi ta da da ta yanzu. Mahma yakun min amrin, ma'ana dai duk yadda aka yi. To saboda haka, fa inna hadha alhayya, ya ce wannan unguwar, ma'ana yana nufin garin Madina, min al-ansari, garin ansaru, ma'ana mutanen Madina, yaqilluna, yana karanci, waya nasu, mutane suna yawa. A nan wannan magana tana magana ce akan ɗayan abu biyu.
Imma dai garin yana kaɗan, mutane suna ƙaruwa. Misalin da na bayan rana ita yau, duk inda ka san Madina ta cika ta faɗaɗa a da, duk faɗin da ta yi a zamanin Annabi, to yau ƙwaryar masallacin Annabi ce. To ai kaga yaya in ka auna da wannan maganar cewa garin yana kaɗan, garin yana kaɗan, mutane suna yawa, kaga kamar wannan bayanin ne, kaga min babu aula kenan. Garin yanzu gaba ɗayansa da to ƙwaryar masallaci ne, na hika sauran garin kuma kilomita nawa in kai gabas, kilomita nawa in kai yamma, kilomita in kai kudu ko kai arewa. Wannan na ɗaya kenan. Magana ta biyu akan wannan hadisin, yaqilluna wa yakthurun nasu. Wannan garin na Ansaru, Ansaru za su zamanto 'yan mitsitsi, 'yan kaɗan ne, amma saboda addini ya karɓu a duniya, yakthurun nasu, mutane za su ɓarko a zo a cika garin. Saboda tunda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ai kaga suna raguwa, suna raguwa, ba karuwa suke ba. To tunda abinda bai karuwa, ai kaga wata rana za a ce babu shi. Duk abinda baya karuwa, to wata rana za a ce babu shi. Allahu akbar. Kaga wannan shi ya nuna ya kamata cewa dan adam ya ƙara shiri. Eh, dan adam ya ƙara shiri. In ya auna wannan maganar zai nuna masa cewa ya ƙara shiri. Idan bacci yake ya tashi, idan angaje yake yi ya farka, idan kuma tambele yake to ya tafi daidai. Duk abin da baya ƙaruwa ƙarewa zai yi. Ta yi kwanakin mutum ko nawa aka bashi ba za su ƙare ba. Ai zara ba ta barin dame. Eh, zara ba ta barin dame. To saboda haka wannan yana nuna cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to za su yi karanci garin. To amma kuma tafiya ba tsayawa za ta yi ba, za ta ci gaba da tafiya. Yawwa, wannan shine fa inna hadha al-hayy min al-ansar yaqilluna, yan garin na asali yaqilluna, za su rinka karanci. Ma'ana waɗanda suke za a ce ansaru ne, to za su rinka karanci. Yau wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, yanzu dai sai dattawa dai daga wane sai wane. Ana nan sai a ce to yanzu babu sauran dattijo. Ana nan daga nan sai a ce babu sauran wani wanda yake dan asalin ina Madina ne, duk baki ne suka zo. To saboda haka kaga waya nasu, mutane za su yi yawa. Wannan yana nuna kamar yadda na faɗa irin yadda addinin musulunci zai samu karɓuwa, kuma wato irin yadda mutane za su bar garuruwansu, su bar gurarensu, zo su tare Madina. To maza Allah ce yake cewa faman waliya shay'an, kaga ya faɗi abin da zai faru. Yace to faman waliya shay'an, wanda ya shugabanci wani matsayi na mulki, shi jagoranci kala-kala ne. Akwai jagoranci na iyaye, akwai jagoranci na malamai, akwai jagoranci na manya a unguwa ko a gari. To wannan ba da shi ake ba, da shi ake ba, da shi ake ba. Ana magana ne da wancan waɗanda suke da madafun mulki. Saboda haka ana magana da wannan ne, amma ba ana magana da shi ba ne. Abin da yasa ake magana da shi, duk shugabanci yana buƙatar waɗannan ababen da za a faɗa, amma kuma ana magana ne da wanda yake da madafun mulki, wanda yake da madafun mulki. Domin wanda bai da madafun mulki, shi ba zai iya bugewa ba ya ɗaure kuma a zauna lafiya. Wanda bai da madafun mulki ba zai iya kashewa ba a zauna lafiya. Iyakarsa dai yayi nasiha.
Kaza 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 kaza, shikenan, ta malam ba ta wuce amin. To shine faman waliya shay'an, wanda ya jibinci wani abu min ummati Muhammadin, wanda ya samu shugabancin wani abu, daɗa shugabancin wancan ne na waɗanda suke da madafun mulki, ko kuma a shugabanci ne na waɗanda ba su da madafun mulki, kawai shugabanci ne na uba da ɗa, miji da mace, wa da ƙane, waye waye, mai unguwa da talakawansa, dagaci wa hakimi, sarki da sauransu. Fastata'a, ya samu dama, an ya durra fihi ahadan, da zai iya cutar da wani abu, zai iya cutar da wani, ma'ana ya samu damar da zai iya cutar da wani saboda yana ƙarƙashinsa, aw yanfa'a fihi ahadan, ko kuma ya samu wata dama wacce zai iya amfanar da wani. Ɗayan biyu ne: a wannan matsayin ne na cewa kai ke da madafun mulki, ko kuma wannan matsayin ne na cewa kai wa ne, ko kuma kai uba ne, ko kai miji ne, ko kai mai unguwa ne, ko kai malam ne, ko kai liman ne, ko kai, ko kai, ko kai, ko kai, wanda baka da madafun mulki. To amma an yi sa'a ka samu wannan damar, damar da ka samu za ka iya cutar da mutum, damar da ka samu za ka iya amfanar da mutum. To manzo Allah ya ce, to ga abin da nake ba da umarni: falyaqbal min muhsinihim, wanda ya abin kirki ka karɓa, ka yaba masa, ka gode masa, ka karfafe shi ya ci gaba da yin abin kirki. Wa ya tajawaz an musiihim, wanda ya maka ba daidai ba, kada ka ce duk wanda ya ci to da ni miya ya sha, wanda ya man kankare sai kankara sai na mayar masa da na rodi. Kada ka yi wannan. Wannan ka karɓa, ka yi masa mu'amala mai kyau da yadda ya maka. Wannan kada ka riƙe shi da irin wannan halin da ya ma mara kyau, ka yi masa afuwa, ka yi masa rangwame, ka jure, ka daure. Ina ganin wannan ba ƙaramin wato nasiha ba ce manzon Allah ya yi wa al'ummarsa. Kuma kowaye kai, ba na san za ka fita daga wannan level ɗin, wannan matsayin. Yes, wa zai iya cutar da kaninsa, amma to ga abin da ya ce, za ka iya amfanarsa, ka amfani da shi; za ka iya cutar da shi, kakka cutar da shi. Uba zai iya cutar da ɗansa, zai iya amfanar da ɗansa. Ga sunan dai, ga sunan dai. To waɗannan suna daga wato salo da maganganu waɗanda suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama, to maganarsa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Babul qa'dati bainal khutbatayn yawmal jumu'ah. Wannan babu zai bayani akan zama biyu da ake yi a huɗuba ranar Juma'a. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن عبد الله قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين يقعد بينهما. حدثنا مسدد، المسدد يا زن تدمو، قال حدثنا بشر بن المفضل، بشر بن المفضل يا زن تدمو، قال حدثنا عبيد الله، عبيد الله يا زن تدمو، عن نافع يا كربو daga نافع، عن عبد الله يا كربو daga نافع daga عبد الله، قال ya ce kana النبي صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين، manzo Allah yana huɗuba guda biyu, yaq'udu bainahuma, yana zama tsakaninsu. To a nan su malamai masu fanni na huɗuba suke cewa lalle ne kowace sai ta zamanto mustaqilliya, ma'ana kawai wannan huɗuba zaman kan take, wannan ma zaman kan take, ko kuma a za ka yi wa huɗuba farko address ne. Kamar misalin ka ce birrul walidain wal ihsanu ilaihim. To in ka yi ta ta farkon, ta biyun ita ma another topic, shi ma maudu'i ne daban, ko kuwa? Malamai suka ce a'a, wannan in dai huɗu ba ce za ka yi, Bayan ka gabatar da wato bara'atul istihlal ko kuma kai na hudubar, sai ƙirjin huduba, to sai cikin huduba, sai kuma khitam. Saboda haka ka soma a ta farko, ta biyu za ka iya kammalawa. To kuma in kaga za ka yi wannan, ita ma ka yi ta biyun, ka yi bara'atul istihlal, ka yi waye, ka yi waye, za ka iya. Amma dai hudubar ta farko, abin da ya sa malamai suka tantauna wannan, suka ce ita zaman, saboda shi musulunci yana da bu'udun nazar akan abubuwa, yana da hangen nesa, kuma duk wanda ya sa aiki ya san ƙarfin mutumin, ya san buƙatar mutumin, ba zai shirya masa abin da zai wahala akan aikin Allah ba. Maganan ta fito? An ji dai irin yadda na faɗa makon da ya gabata akan me hikimar riƙe sanda, me hikimar mimbari, me hikimar a tashi tsaye, me hikimar a ɗaga murya. To yanzu kaga abin da ke hikima a nan gurin shine idan mutum yana huɗuba, to zai buƙaci zama saboda ya ɗan huta. Saboda haka aka ce a zauna a ɗan huta. Tambaya: idan mutum shi baya jin tsoron magana a wajen mutane, baya da rauni, yana cikin kwanaki na samartaka, sanda ba sai ya riƙe ta ba? Aka ce a'a, ai duk samartakarka in dai za ka yi huɗu ba riƙe sanda. Ai ba kai ake magana ba, ana maganar kai ba za ka zo ka tsufan ba, eh, ba za ka zo ka so ma jin raunin ba, ko ka ji cewa tana taimakawa, eh. To musulunci haka yake da bu'udun nazar. Saboda haka ita ma huɗu ba ɗin nan, in kai za ka buƙaci ka zauna. In ka zauna ɗin nan sai ka ji kai aiko da ɗan sauƙi. In ka tashi sai ka ci gaba. Banda wannan, ba maganar lafiyar jiki ake yi ba, a'a, maganar ita kanta kwalwa da hankali wanda ake awaitar da su yayin gabatar da hudubar, su ma suna buƙatar wani nau'i na hutu. To saboda haka komai na musulunci cike yake da hikima. Ya ƙa'udu bainahuma, yana zama tsakaninsu. To wannan shine. To da za a ce misali liman ya manta bai abin nan ba, bai zauna ba, sai yaya? Shikenan, huɗu ba ta yi. Da zai manta bai zauna ba, huɗu ba ta yi, saboda dama dan shi aka ce, dan maslaharsa aka ce ya zauna ya huta. To sai zamanto ya manta ya yi shamusalle, ya yi ba komai. Amma to zai iya zama haka a yi da gangan? Baya halatta, domin saba wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, saba wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka baya halitta liman ya ce shi ai da lafiyarsa shi ba sai ya sake zama ba. Baya halitta. Manzo Allah ya shirya abu yadda ya shirya haka ake yi. Yawwa, kuma shi yana abu ne da umarnin Ubangiji, shi kuma Ubangiji yana umarni ne da abin da ya dace da rayuwar ɗan adam. Allah ba zai taɓa cewa, kamar yadda nake ta tunatar da mu kullum, Allah ba zai taɓa cewa i kaza ba ka samu wulakanci kan abun, ko ka kasa yin abun, ko kuma a zo wani zamani da Allah ya ce a yi kaza, a ce ai zamanin da ne, yanzu wannan abin ya wuce, ba za a iya yi ba, an ci baya. In dai Allah ne ya ce a yi, to babu wa'annan ababen. Amma idan ɗan adam ne ya raba abinsa da na Allah, to Allah yakan kau da fuska, sai a yi ta tafiya, a yi ta tafiya. Ran da ka gaji, ka ga uwar bari ka gaji, to fa ba musulunci ba ne ya gaza, Allah yana da wannan tsarin. Yawwa. Babul istima'i ila al-khutbah shine babu kenan zai bayani akan saurarar huɗuba. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن أبي عبد الله الأغر عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة وقفت الملائكة على باب المسجد يكتبون الأول فالأول. ومثل المهجر كمثل الذي يهدي بدنة، ثم كالذي يهدي بقرة، ثم كبشا، ثم دجاجة، ثم بيضة. فإذا خرج الإمام طووا صحفهم ويستمعون الذكر. حدثنا آدم، آدم يا زنتدمو، قال حدثنا ابن أبي ذئب، ابن أبي ذئب يا زنتدمو، عن الزهري، يا كربو daga الزهري، عن أبي عبد الله، يا كربو daga أبي عبد الله الأغر، عن أبي هريرة، يا كربو daga أبي هريرة، قال يتي قال النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, idza kana yawmul juma'ati, idan ranar juma'a ta yi, aka ce yau ne juma'a, waqafatil mala'ikatu ala babil masjidi, mala'iku za su tsaya a ƙofofi na masallaci. Yawwa, ala babil masjidi, a ƙofofi. Saboda abin da yasa za a ce ala babil masjidi, wannan zai bayu akan cewa idan masallaci yana da ƙofa ɗaya, amma idan masallaci yana da ƙofofi, to ala abwabil masjidi ne. Kowace ƙofa inda mutum zai shigo, to sai mala'ika ya tsaya da littafi, duk wanda ya zo sai a rubuta sunansa. Kuma kamar yadda na tunatar da mu, su baka da wanda yake da wato plan irin Allah. Yanzu misali idan aka ce wannan yawa, idan aka ce wannan masanin design ne na gini, ba shi ba ne zai fi sanin ƙofar kaza guri kaza take, ta guri kaza kaza take. Abin da nake nufi a nan gurin shine, wato kana ganin mutane ba su da wasu alamomi a tare da su, to ba haka ba ne. Babu wanda ya iya wato abin da Laraba ke cewa tasmim, a tsara komai, a haɗa tsarin da mai tsarin. Yanzu kaga manya-manyan gine-gine da ake na duniya, to ɓangaren plan ɗinsu daban yake, a gidan yake. Daga nan ta fito manya-manyan gine-gine, to akwai wani ɓangare da ake a gidan, duk design ɗin gidan a nan yake. Kuma yanzu da ake da ci gaba, sai a yi bidiyo ɗinsa, kana dannawa ta nan za ka ga cewa ƙofa nawa ce, ɗaki nawa ne, nan ina ne, nan ina ne, ofis ina ne, kaza ina ne, kaza. Abin da nake so in faɗa a wannan, wato idan mala'ika aka turo shi kawo masallacin nan, kana dosuwa sai ce wani ɗan wani ɗan wanci. Wannan shi nake son faɗa. Kuma ya ga inda aka rubuta maka hakan, wani ɗan wani ɗan wanci ya zo lokaci kaza, wanda ladar lokacin ta yi kaza, kuma lokacin yana wucewa, to kuma sai lokaci ya canja, sai lada ta canja. Wani ɗan wani ya zo lokaci na biyu, wani ɗan wani ya zo lokaci na biyu, wani ɗan wani ya zo lokaci na biyu. Kana wuce lokaci, wani yana zo wuce lokacin wannan, sai a ce wani ɗan wani ya zo lokaci na uku, wani ɗan lada kaza, yana wuce wani sai na huɗu, sai na biyar. Maganar ta fito? Saboda kada mu ɗauka abun wai gesin ne, wani canke ne mala'iku suke, a'a, suna yin abu ne ala basiratin. Kana zuwa za su rubuta wani ɗan wani ya shigo. In ma masallacin kuna da nambar gate ne, kamar misalin masallacin Harami, a ce ana da babu ƙofa ta 59 ko ƙofa ta 40, shikenan, wani dan wani ya shigo lokacin farko a ƙofa ta kaza. Don kada mu ɗauka abun a wajen Allah wani abu ne mai wahala. To mala'iku za su zo su tsaya a ƙofofi, ala babil masjid, ma'ana ala abwabil masjidi, yaktubuna al-awwala fal awwala, duk wanda ya zo to sai su rubuta shi.
Wannan ya zo ta farko, wannan ya zo na biyu, wannan ya zo haka. To yanzu ga categories, ma'ana asnafu tabaqat na masu zuwa ran Juma'a. Wa masalul muhajjiri ko yawa shine wa masalul muhajjiri ka masalul ladhi yuhdi badanatan, wanda ya sammakon zuwa ladarsa kama wanda ya sayi raƙuma ƙiba-ƙiba mai lafiya, ya yanka, ya raba, ya baiwa jama'a saboda Allah. To misalin ladar da zai samu kenan. To ana nan cikin sa'a ta ɗaya, sa'a ta ɗaya, sa'a ta ɗaya. Sun makallazi yuhudi bakratan, sannan sai lokaci na biyu in ya wuce, su sun san lokacin da lokaci na ɗaya wuce, to kuma sai lissafi ya canja. Suma lazi yuhudi bakratan, sannan kuma in ya zamanto kama kara sa'a ta biyu ka zo, sai a ce wani dan wani ya zo, yana da lada kamar wanda ya yanka a saniya lafiyayya ya rarraba ta ya ba mutane sadaka. Sun makabshan, in wannan lokacin ya wuce sai kuma lissafi ya canja, sai a ce wani dan wani ya zo lokaci na uku, ladarsa kamar wanda ya yanka rago ƙato mai lafiya ya rarraba ya ba mutane sadaka. Suma da jajatan, sannan wanda ya makara ya zo bayansa, sai a ce shi kuma wani dan wani ya zo lokaci na kaza, ladarsa kamar wanda ya yanka kaza ya ba da sadaka. Suma baizatan, sannan kuma sai wanda ya zo bayansa ya makara, shi kuma ya zo lokaci na biyar, ladarsa kamar wanda ya sai kwai ya ba da sadaka. Fa idza kharaja al-imam, to da liman ya fito ya taho zai shiga mimbari, ya taho bakin me ƙofa zai shiga mimbari, to su mala'ikun tsawon su fahum, sai su naɗa takardun, sai su rufe takardunsu, littafinsu na ɗaukar list. Wa yastami'una dhikra, sai su do kuma su saurari huɗu ba, sai su zo su tsaya suna sauraron huɗu ba.
Wato akan makalla, wanda ya zo a wannan lokacin da suka rufe ya samu juma'a, amma wancan ladan?
A baya ciki, baya ciki, eh, baya ciki. Sunansa ko so ɗaya ba zai fito ba inda yana makara ba, sunansa ba zai fito ba, sai dai kawai ya dai samu juma'a, amma a fadar Allah sunansa babu shi, eh, babu shi.
Su lokutan aka makala kamar daga wani lokaci kenan suke fara?
Shi lokutan, kamar yadda na faɗa, malamai ba su yi wani bayani takamaimai na cewa ga lokacin ba, saboda abin da suka ce lokacin, wasu suka ce daga walluha ne, ma'ana lokacin da ya halitta a yi walluha. To daga lokacin rana idan ta ɗaukako kamar ta kai irin 9 ɗin zuwa 10, to kamar lokacin 8 zuwa 9 zuwa 10, to lokacin in aka shigo, to ana da turawa 11 ta kai, 12, ƙarfe 1, to gwargwadon yadda ake sallah a gurin. Amma dai ƙarshen lokacin, ƙarshe na biyar, wanda ba zai sai dai ya samu juma'a, to shine wanda sai da liman ya zo ya zo. Saboda wannan wani abu ne wanda abin da ke manufar musulunci a zaburar da mutane su tafi masallacin juma'a da wuri. To wannan shine babban muradi. Kuma ba a da agogo a lokacin, saboda kaga tunda kawai malamai kiyasi za su, to sanin sama bai da muhimmanci. Abin da yake da muhimmanci, mutum da ya samu dama kawai ya tafi masallaci ran juma'a. To wannan shine, ba kamar yanzu yadda muke da agogo ba, a ce sa'a ta farko tana suma da ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. To wannan malamai ba su yi wannan ba, kuma bai da muhimmanci, saboda muhimmi dai shine a tafi juma'a da wuri. Yawwa.
Kuma aka makalla, ya danganta da inda ka faɗa da masallacin.
Eh?
Na ce ya kamar yadda ka faɗa, ya danganta da masallacin, akwai masu yi ɗaya, akwai masu yi biyu.
Eh, kai za ka auna masallacin yaushe ake sallah, to yaushe za ka tafi. Yawwa.
Tunda dai na biyar dai shine fitowar liman, na biyar shine fitowar liman. Yawwa, to wannan shine. Na'am. Wallahi shi yasa mun taɓa yin wani meeting a abin nan, ya sunanta, wajen da nake abin nan, shari'a commission. Na ce za mu baiwa mutane training akan hukunce-hukunce na Juma'a, banda su limamai. Limamai za a ba su training akan ya za su yi huɗu ba, amma su ma mamun wallahi suna buƙatar a yi masu training. To yanzu ire-iren wa'annan, mutum ya taho ya baro unguwarsu, ya yi wanka, ya sa kaya, ya ɗauko shimfiɗarsa, ya zo ya tage a haraba, ya za ka ce da shi?
Ya kuma zo da wuri.
Ya za ka ce da shi? Ya yi daidai? Bai yi ba. Ita ce maganar gaskiya.
Shiga littafi.
Eh?
Ce bai shiga littafi.
A'a, wannan duk ta su ba, Alhaji Umaru, amma abin da ake magana, ita shari'a yadda ta tsara, idan kai wanka, sa kayanka, kana sa kayanka, shafa turare, kana shafa turare, fito sai masallaci. Kakka tsaya ko ina, kana zuwa shiga cikin masallaci ƙwaryarsa. Wannan shine abin da shari'a ta ce. Idan ka zo kuma sai ka duba ina ne sahu ya tike, sai ka dasa. Inda ragowa wancan sahun ka je ka shiga, in babu sai ka dasa wani ɓangaren dama, sai ya tafi haka. To wannan shine abin da shari'a take so. To kaga mutum misali wanda ya zo masallaci ya tsaya a haraba, ai shi nan ya fi iska. To wannan kaga ya faɗi ya yi abin da yake so, to kuma sai yadda Allah ya da shi. Amma da ita shari'a ta tsara yadda take so, ta kuma faɗi abin da za ta bayar in aka yi yadda take so. Banda wannan, mu fahimci cewa masallacin Juma'a, ƙwaryen masallaci in ta cika, mu faji da kyau abin da aka rubuta, in ta cika to haraba tana matsayin ƙwaryar masallaci. Idan haraba ta cika, mu faji maganar nan da kyau, hanyoyi waɗanda suke bakin hanya suna matsayin haraba da cikin masallaci. In kai sallah nan, kamar kai sallah cikin masallaci. To tun da shari'a haka ta tsara, amma mu muna yin abin da muke so, ai kaga kuma sai da Allah ya da mu. Yawwa malam, an fahimta? Yawwa, kullum ana buƙatar mutum in za ka yi ibada ka sanya take yaya ake yi ibada da ka ba ta da fa'ida. Ba a son sa son zuciya cikin ibada, saboda kullum kamar yadda nake faɗakar da 'yan uwa, nake cewa ita ibada ta sha bamban da darattawa. Yes, ibada ta sha bamban da darattawa. Ibada, wanda za a bautawa shine zai ce ga abin da nake so a yi man, ga lokacin da nake so a yi man, ga adadin da nake so a yi man, ga inda nake so a yi man. In aka yi haka zan ba da lada kaza, wanda bai yi ba zan masa azaba iri kaza. Wannan ita ce ibada. Saboda haka ba wanda ya cancanci abauta masa a duniya sai Allah. Amara Allah ta'budu illa iyya. Allah shi kadai ya cancanci abauta masa. Wani Allah bai cancanci abauta masa ba, ko wane ne ko mene ne. Amma wani Allah abin da yake ya cancanta darattawa gwargwadon matsayinsa. Ka gani, idan ya zamanto haka, ai kaga kenan ibada a sa son zuciya a cikinta? Ba za a sa ba. To yanzu nan mutum zai zo wazifa, sai mutum ya tage can, ai shi ya fi son iska. Lalata shaidan ce. Ko kuma ni na fi saba, ai kullum nan nake zama. Wannan ake magana? Wannan ne a gaban ka, shi ya fito da kai gidanka. Ka zo ka ɗamfara da jama'a, ka shiga cikin jama'a, ka zama ɗaya cikin jama'a, albarkar jama'a ta shafe ka. In kana da ita, wani ma ya samu taka. Amma ka ja can ka tsabbace, ba abin da ba ka da wata hujja sai sha'awar zuciya da kuma kawai lalata shaidan. Ya za ka yi?
Shi yasa kullum nake cewa wanda ya zo masallaci ya yi ƙoƙari, to ba sai ya kammala ƙoƙarinsa ba? Ai in ka taso ka baro gidanka ka zo masallaci, ai ka gama ƙoƙari, to ƙa'idodin ka kammala mana ka je ka shiga sahu. To shedan ba zai ban mu ba.
Shi liman a ina yake samun tasa bonus?
Na?
Liman da yake zuwa ƙarshe, shi a ina yake samun bonus ɗinsa?
A ina yake samu?
Bonus ɗin liman ina yake samu?
Wata tambaya sai Ibrahim. To tambayar ka nake, shugaban ƙasa ina yake samun albashi? Eh? Daga ina? To daga federal ko? To Allah bai da federal? Ka Ibrahim, wallahi tambayar ka to shikenan. Ba ka gani Ibrahim, idan aka ce za a yi jawabi sai kowa ya zo, shugaban ƙasa zai zo. In ma ya shiga motar sai ya shiga, ba wanda za a yi sai ya sake shiga. Eh? Ba ka lura da wannan? Jawabinsa shi ake so a ji. To ina maganar kuma wani shi ina yake samun abin nan ɗinsa? Eh? Abin taso bai Ibrahim. Ko da yake kana dama duk mutum mai son ya fahimta ya iya, yana samu ne daga taskar Allah.
Allahu.
Yayi? Ka fahimta? To, duk wanda yake da tambaya yana dama yayi. Eh. Na Malam Abdulkadir.
Ni wajen wanda izo ya tarar da misali sahun farko ya cika.
Na'am.
Sai ya zo shi ne kawai shi kaɗai izo.
Na'am.
To daga ina zai karɓi To daman can farko ko kuwa saitin liman?
Daga dama. A'a. Dama dai can zai ɗauko, zai taho. Ai shi masallaci, Malam Abdulkadir, idan ka duba za ka ga shari'a. Abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, waliyalil Imamu ulun nuha, haka annabi ya ce. Ulun nuha, masu hankali da ilimi na gyaran sallah su zama suna dab da liman. Kawai su ne aka yi guri. Ulun nuha, masu hankali da ilimi, saboda su ulun nuha su ne da sun ga ishara za su san cewa to liman yana buƙatar taimako ko kuma kaza ko kuma kaza. Maganar ta fito? Saboda haka kuma ko da ishara yi, ba wani wanda zai san ma me ake ciki, sai dai kawai sallah a ji tana tafiya. Saboda haka manzo Allah ya ce ulun nuha su ne za su zama to kusa da liman. Amma in ban da su babu wani wanda aka ce ga wurin wani. Babu shi. Babu shi. Saboda musulunci ya tsara yadda za ka zo masallaci, yadda ba wanda zai taɓa mutuncinka. Eh? Yawwa.
Dama mutane ne akan makalla da yawa sai suke ɗaukan wai in sun zo sahu ya cika, wai daga bayan liman wai za su fare shi. Kaga kamar sun tsaya a tsakiya kenan a nan wurin. Su ba su faro daga can ba, su kuma ba daga nan ba, wai daga
To ai shi lima, shi sahu alaji, ba daga wajen liman ake soma shi ba. Daga ɓangaren dama za a soma, sai ya haka, ya ta yin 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 haka. Amma idan mutum yana da sha'awar shikenan ya tsaya tsakiyar liman ko ya dinga ganin liman, to wannan ya rage masa, zai iya. Abin da ya sa ita shari'a wajen karɓar sallah, abin da take magana, tana magana ne akan mai ganin liman ko mai ganin mai ganin liman. Sallah tana inganta bayan liman idan kana jin liman ko kana jin mai jin liman. Saboda haka maganar sahu daga ɓangaren dama za a soma a yi hagu shine yawwa. Ko maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ragabas akan haka. Akwai wani ana cewa da shi Abu Bakarata, ya zo irin yadda al'adarmu yana gudun kada ruku'i, kada ya rasa raka'a, sai ya kabbara bayan sahu, ya yi kabbarar niyyar sallah, ya yi kabbarar ruku'i, ya bi. Da aka gama sallah, manzo Allah ya hango shi can bayan sahu, sai ya ce, zadakallahu hirsan fala ta'ud. Allah ya ƙara maka wato kwaɗan lada, kakka sake yin irin haka. In ka shigo masallaci ka nemi ina sahu yake, ka dasa daga nan. Abinda ka samu shikenan, wanda ya koce maka karama. Haka ake yi.
Wato dama aka Wannan abun kusan ko
Na'am.
Na'am.
Sai mun gyara.
Na'am.
So da yawa mutum in ya shigo masallaci, kawai inda ya ga dama nan zai tsaya.
To yawwa malam, to wannan ita ce magana, inda ya ga dama, inda ya ga dama ita ce magana. Ka ko faɗi magana sosai. To amma ita shari'a yadda ta ga dama haka ta tsara. Yanzu bayanin nan ba gashi dalla dalla ba, kowa yana ji. In za ka shiga masallaci ga yadda za ka yi, ga addu'ar da za ka yi, ga kafar da za ka shiga da ita. In za ka fita ga kafar da za ka fita da ita. In ka zo ka samu sahu, har ma ana cewa idan aka tsara sahu aka yi kabbara, sai Ubangiji ya ce da mala'iku waɗanda suka abin ya shafa. Kasan Allah yana da mala'iku kala-kala, masu kula da arziki, masu kula da zukata, masu kula, masu kula, masu kula, masu kula. Sai ce a duba liman yana tare da mu. To idan aka yi sa'a liman yana tare da Allah, sai ce ai Ubangiji yana tare da ku. Sai to mun karɓi sallah saboda liman ta kowa fa. In ba a samu ci ai Ubangiji ai liman zuciya ta yi wani waje. Ce to a duba sahun farko, waye zuciyarsa take tare da mu? Ce Ubangiji ai wane ne zuciyarsa take tare da ku. Sai ce to saboda wani mun karɓi sallar kowa. In ba a samu ba sai ya ce a duba sahu na biyu. In ba a samu ba sai a duba sahu na uku. To daga sahu na uku ba na huɗu, sai Ubangiji a ce duk ba su tun daga kan liman har sahu na huɗu ba sa tare da kai Allah. Sai ce to tambaya nake, dan wa suka taru masallacin? A ce dan kai. Ce to na karɓi sallar dan an taru dan ni. Kaga wannan musulunci abin da yake so musulmi in suka zo, a zo masallaci, a zo sahu na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara, na 10, duk sai masallaci ya yi cikakkwari. In ya yi cikakkwari ba masa katsinke, to sai kai haraba, sai kai haraba. In haraba ta yi cikakkwari sai hanya. Daga nan inda duk abu ya tafi an yadda. Amma za a ga yanzu za a ga sallah haka muke fama, wazifa, zikirin juma'a. To Allah dai ya karɓa kenan. Ah, shi kenan mun gama da wannan. Babun idza ra'a al-imam rajulan ja'a wa huwa yakhutubu amarahu an yusalli rak'atayn. Wannan babu zai bayani akan idan liman ya ga mutum ya zo yana huɗu ba, to ya yi sallah raka'a biyu, sai umarce shi ya yi sallah raka'a biyu. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله قال جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم الجمعة فقال أصليت يا فلان؟ قال لا. قال قم فاركع. حدثنا أبو النعمان، أبو النعمان يا زن تدمو، قال حدثنا حماد بن زيد، حماد بن زيد يا زن تدمو، عن عمرو بن دينار يا كبر عمرو بن دينار، عن جابر يا كبر جابر بن عبد الله قال جاء رجل والمتن يازو والنبي صلى الله عليه وسلم الله الهادي يخطب الناس هنا يمتاني خطبة يوم الجمعة رانا الجمعة، فقال سيتي أصليت يا فلان؟ واني يتي نعم النبي. كاي صلى كاي تحية المسجد؟ قال لا. سيتي آبن يتي قم فركع، tashi kai sallar tahiyatul masjid. To wannan hadisi shi da yan uwansu da za su zo, malamai sun yi bayani a kansa. Su mazhaba ta Imamu na Maliki sun tafi akan cewa idan liman yana huɗuba baya halatta a yi wani abu in ba sauraron huɗuba ba. Wannan shine abin da suka tafi a kansa. Sun tafi akan cewa wannan mutumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga yana da wata kamace ta cikin wahala, sai manzo Allah ya ce wani, ya ce na kai sallah, ya ce to tashi kai nafila, saboda mutane su dubo shi su ga halin da yake na wahala a taimaka masa. Yawwa yawwa, saboda a taimaka masa. Eh? Eh, a'a, abin da dai malamai suka faɗa, ba zan ce khususiyarsa ba ce, ba zan, abin da dai malamai suka faɗa. Yawwa alal Tijani, yawwa alal Tijani, yawwa alal Tijani. Manzo Allah ya gan shi yana cikin hali na wahala, Sai manzo Allah ya tada shi, saboda ai in aka yi magana wannan kan mambari annabi yake, ya kira shi, wane? Ya ce na'am. Ba dole ko hankalinsa ya tafi kansa ba. Ka yi sallah na a to tashi ka yi, aka kowa zai zuba masa ido. To wannan malamai suka ce wannan shine manufar manzo Allah, musamman malamai na mazhaba ta Imamu na Maliki. Amma sauran malamai suka ce a'a, wannan idan mutum tunda annabi ya ce ya tashi yayi, in ma mutum ya zo masallaci ana huɗu ba ya tashi yayi. To amma a nan yaya za a yi da wa'ancan hadisai wanda wannan wasu malamai sun ce annabi saurara su yayi, dakatar da huɗu bai sai da ya gama? Yaya? Ai kaga wannan wani abu ne wanda za a ce su fahimtar malamai na mazhaba to shine cewa wanda ya ce da ɗan uwansa ana huɗu ba da Allah ba a magana, to shi ma wannan abin da ya yi fi kallaga ya zo da wasa. To wannan shine wasu malamai sun tafi akan wannan. Wasu malamai suke cewa idan ka zo masallaci ko liman yana huɗu ba ka iya kai tahiyatul masjidi. Na'am.
Na ce kar dai mu tare karatun da tambaya.
A ai tambaya tana da kimala Abdulkadir.
A satin da ya wuce,
Na'am.
wata baiwar Allah ta zo ta tarar ana yin sallah.
Na'am.
Ta kusufi.
Na'am.
Sai take Eh, sai take cewa ta me ya faru?
Wacce ta zo wajen sayyidatina Aisha. Eh, sai ta nuna mata sama.
Eh, to gashi a Juma'a an ce ko nuni da hannu ko da ka duk daidai da magana suke.
Na'am.
To idan ba a Juma'a ba ne mutum ya yi hakan shi kenan babu wata illa?
A'a, Malam Abdulkadir, ai bai zata za ka yi wannan tambayar ba.
Ai.
Yau wacce a'a, ya yi Malam Abdulkadir. Ai wannan abin da ake magana ma sallar tata tukuna.
Na'am.
Wacce ta suma ta je ta ɗauko salka ta zuba wa kanta? Ai ba a magana ta, Malam Abdulkadir. Ai ba a magana ta. Ai ba a magana ta. A ita in ana sallah ba a magana, sawa'un sallah ce ta farilla ko ta nafila. In aka yi magana ana sallah, sallah ta ɓaci. In aka ci abinci ana sallah, sallah ta ɓaci. In aka sha abin sha ana sallah, sallah ta ɓaci. In aka waiga aka ba alƙibla baya, sallah ta ɓaci. Amma duba hagu ko dama wannan karahiya ne. Manzo Allah ya ce sane ne shedan yake wa ɗan adam cikin sallarsa. Sai kawai ji wani motsi sai dan duba haka. To sane ne yake wa ɗan adam. Sai wanne? Sai wanne? Babu man ja'a wal Imamu yakhutubu salla rak'atayn khafifatayn. Babu kenan man ja'a wanda ya zo wal Imam alhali liman yakhutubu yana khutuba, salla sai salla rak'atayn rak'o'i guda biyu, khafifatayn yan shafal shafal. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو وسمع جابرا قال دخل رجل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فقال أصليت؟ قال لا. قال فصل ركعتين. حدثنا علي بن عبد الله، علي بن عبد الله يا زن تدمو، قال حدثنا سفيان، سفيان يا زن تدمو، عن عمرو يا كبو عمرو، وسمع جابرا ياجي جابر قال ياتي دخل رجل والمتون وترانا يا شغو يوم الجمعة رانا الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم الله تلا da tabbata gare shi ya khutubu yana khutuba. Fa qala sai ce asallaita kai bawan Allah ka an yi tahiyatul masjid ne? Qala la, ce a annabi ban yi ba. Qala fa salli rak'atayn, tashi kai raka'a guda biyu. Raf'ul yadayn fil khutbah, wannan nukuda za ta yi bayani akan daga hannaye in ana huɗuba, ba motsa hannaye ba. Yawwa, domin motsa hannaye wannan yana daga cikin salo na wato huɗuba ko kuma jawabi. Yawwa, akwai wanda yake na sabo ya saba, ko kuma akwai wanda yake shi kuma nau'i ne na jan hankalin masu sauraro. Yawwa, daga motsa hannun ba daga hannu ba. Yawwa. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عبد العزيز عن أنس وعن يونس عن ثابت عن أنس قال: بينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة إذ قام رجل فقال: يا رسول الله، هلك الكراع وهلك الشاء، فادعوا الله أن يسقينا. فمد يديه ودعا. الحديث. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتدم، قال حدثنا حماد، حماد بن زيد يا زنتدم، عن عبد العزيز، يا كبو daga عبد العزيز، shi kuma ya karbo an Anas daga Sayyidi Anas, an Yunus, ya karbo daga Yunus, an Sabit, ya karbo daga Sabit, an Anas, shi kuma ya ji daga Anas. قال ya ce بينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة, wata rana ne dai manzo Allah yana khutba ranar Juma'a, إذ قام رجل, sai wani mutum ya tashi, فقال, sai ce: يا رسول الله, ya manzan Allah, هلك الكراع, manyan dabbobi sun fi halaka, والشاء, da ƙananan dabbobi, ma'ana na mutane, kamar a ce irin su raƙumi, irin su saniya, kamar a ce irin su awaki, irin su tumaki, to sun halaka. فادع الله, ka roƙa mana Allah, أن يسقينا, ya shayar da mu. فمد يديه, sai ya ɗaga hannunsa, ودعا, yayi addu'a. To kaga a nan abin da yake cewa, liman ya iya ya ɗaga hannunsa a wajen addu'a idan za a yi addu'a, amma ba idan za a yi jawabi ba. Saboda haka wannan magana tana magana akan ɗaga hannu ne, ba motsa hannu ba. Babul istisqa'i fil khutbah. Wannan babu zai bayani akan istisqa'i a cikin khutba. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو عمرو قال حدثني إسحاق بن عبد الله ابن أبي طلحة عن أنس بن مالك قال: أصابت الناس سنة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فبين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب في يوم جمعة قام أعرابي فقال: يا رسول الله، هلك المال وجاء العيال، فادعوا الله لنا. فرفع يديه وما نرى في السماء قزعة، فوالذي نفسي بيده ما وضعها حتى ثار السحاب أمثال الجبال، ثم لم ينزل عن منبره حتى رأيت المطر يتحادر على لحيته. ثم مطرنا يوما ذلك ومن الغد وبعد الغد والذي يليه حتى الجمعة الأخرى. وقام ذلك الأعرابي أو قال غيره فقال: يا رسول الله، تهدم البناء وغرق المال، فادع الله لنا. فرفع يديه فقال: اللهم حوالينا ولا علينا. فما يشير بيده إلى ناحية من السحاب إلا انفرجت، وصارت المدينة مثل الجوبة، وسال الوادي قناة شهرا، معناه وسال القناة، الوادي القناة شهرا، ولم يجع أحد من ناحية إلا حدث بالجودة. Wannan babu kenan na al-istisqa fil khutbah. Za a iya neman sha da fari a cikin sallah. A nan sha'anin wato sallah, Allah ya girmama ta, ya ɗauka ta. Abubuwa idan aka rasa su muhimmai a rayuwa, Allah ya sa sallah ita ce wacce za a yi tawassuli da ita wajen samun su. Kamar misali, idan hasken rana ya tafi, ko hasken wata ya tafi, ko aka rasa ruwa, ko aka rasa rai. Yawwa, wannan rasa rai ba wai dan a dawo da shi ba, a'a, dan a sama masa makoma mai kyau. Sai Allah ya ce to ayi sallah. To amma ita wannan sallar ba sallah ba ce kamar wacce take ta ibada, sallah ce ta addu'a. Saboda haka take da nata tsari. Addu'a ibada ce. Manzo Allah yana cewa addu'a mukhul ibada, addu'a shine ɓargon ibada. Yawwa, to حدثنا إبراهيم، إبراهيم يا زن تدمو أم منذر، قال حدثنا الوليد، وليد يا زن تدمو، قال حدثنا أبو عمرو، أبو عمرو يا زن تدمو، قال حدثني إسحاق بن عبد الله، إسحاق بن عبد الله يا زن تدمو، دان أبي طلحة شيكما يكر أودك أنس بن مالك ya ce asabatin nasa sanatun, sai ka ce asabat sanatun annasa, fari ya sami mutane wata shekara, ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzan Allah. To a nan kafin mu tafi, malamai abin da suke cewa, idan aka ce an rasa ruwa, ga matakan da ya kamata a ɗauka. Mataki na farko, a soma addu'a guraren da ake zama. Kamar munan al'ada ta ɗaurin aure ana taruwa, al'ada ce, yawwa, al'ada ce. Ana taruwa wajen zanen suna, al'ada ce. Saboda haka a nan gurin a soma yin addu'o'i. Ana taruwa wajen karatu, a wajen halka, a wajen ajujuwa, a iya a soma addu'a daga nan. Sannan kuma karo na biyu, a iya addu'a da wasu addu'o'in da aka ga mujarrabai ne, kamar istighfari, salati ga annabi, karanta ashafa, duk yana cikin nau'i na salati. Munan al'ada ce an jarraba, in aka yi fari sai ka ga ba sai an kai ga istisqa'i ba, in an karanta ashafa sai Allah ya saukar da ruwan. An daɗe a nan Kano, mu dai mun jarraba muna yi. Yawwa. To su kuma ire-iren waɗannan ababe, muddin ba nassin da ya ce kada a yi su, to shi ya halitta a yi su. Yawwa, in ba nassin da ya ce kada a yi, to rashin nassin shi ya halitta a yi su. Yawwa. To daga nan idan abu ya ci turmin danya, to sai a je, sai a fita. In aka fita, sai a fita da kaya ba masu, ba za a caɓa ado ba. Kowa ya samu kaya ranke-ranke ya sa, kuma sai a tafi da kafa, in ba ana da lalura ba ne. To sai a je masallaci kuma a yi sallah. Kuma kada a yadda 'yan bori ko matsafa su fita daban. Idan za a je sha'anin roƙon ruwa, to kada a yadda 'yan bori su fita daban da malamai, ko maguzawa su ce za su fita daban da malamai, kada a yadda. Ko anna su ce za su fita daban da malamai, ko karuwai, ko 'yan daudu, ko sauran wasu mutanen banza, kada a ci a yadda su fita daban. In za a fita, sarki cewa zai kowa da kowa ana kiran za a fita roƙon ruwa. In ma ba ka sallah, koma can gefe. In wata tsatsuba za ka yi, kai ta yi. Yawwa, roƙon ruwa dai aka zo. Malamai suka ce abin da ya sa shi Allah komai nasa yana da lokaci. Kada malamai su je su karanta Alkur'ani, a yi addu'o'i, a yi sallah, ba a dace ba. Karuwai da 'yan daudu su fita suna tamɓelansu a hanya, su dawo a jike. To kaga abu ya ɓaci. To saboda haka aka ce kada a soma, a tafi gaba ɗaya, sarki haɗa kowa da kowa a tafi gaba ɗaya. Saboda shi Allah ba a yi masa tilas. Yawwa. To saboda haka kaga wannan yana daga cikin nau'in roƙon ruwa da za a yi akan mimbari. Kaga ga wancan wajen zama bai da ake na addu'a, Allah ka, Allah ka shayar da mu ruwa, Allah kaza kaza. Sannan har a zo a rinka karanta wata addu'o'i kamar ashafa ko istighfari, a ce ayi istighfari kaza, ko a iya wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Kaga wannan shi ma aka yi tawassuli da wannan sai a yi. To sannan kuma gashi an kawo cewa a alal mimbar, akan mimbari ma za a iya roƙon ruwa. Don harkar da abin da ake nema dace daga wajen Allah. Na'am. Asabatin nasa sanatun, shekara ta fari ta samu mutane. Ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah. Baina annabi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne dai ya khutubu, yana huɗuba, Fi yawmi jumu'atin, a ranar juma'a. Faqama a'rabiyun, wani mutumin ƙauye sai ya tashi tsaye. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulullah, manzan Allah, halaka almalu, duk abin da mutane suka mallaka fa na dukiya ya halaka saboda farin nan da ake ciki, mutane sun matsu. Waja iyalu, kuma iyalai fa suna cikin takura, ba a koshi a gidaje, ana fa fama da yunwa. Annabi, fad'ullah lana, saboda haka annabi muna roƙon kai mana addu'a, ka roƙa mana Allah. To kaga a nan abin da ya kamata mu lura da shi kullum, kamar yadda ake faɗa, ya kamata al'umma ta zamanto al'umma mai kula da harkokinta, ba kamar tsarinmu ba. Mu Hausa muna da careless akan abubuwa. Wallahi ya kamata mu daina wannan abu. Muna da careless. Za ga cewa harka gashi tana damun mutane, ga inda ya kamata a tunkara a gyara, amma ba wanda zai magana, ko kuma a yi magana inda ba ta da amfani. Me amfanin wannan? Eh, muna da wannan al'adar. Ya kamata abubuwa a rinka zuba ido, abin da zai ƙara inganta lamari a yi magana. Amma ina zaton abin da ya sa kila ko gudun nauyi ne, gudun nauyi. Eh mana, zan ba da misali. Misali yanzu masallacin nan, mutanen da suke zuwa Allah kaɗai ya san adadinsu. To sai ake samun matsala ta lasfika. Ai ya kamata a samu masu hankalin da za su kai me yake damun lasfikan nan ne. To ba wanda zai yi. In za a kwana mai tan sai da mutum ya zo ya sallah sumi sumi ya tafiyarsa. Muna da wannan al'adar.
Sosai.
Na to bai amfanin wannan maganar? Me amfaninta? Ko kuma fitila, ko fanka, ko fenti, ko shimfiɗa, ko wani abu, ko wani abu. Muna da irin wannan abu. Na yi mana irin wannan bayanin kwanaki a kan mimbarin annabi da aka yi masa. Wata mace ce ta ga annabi yana fama, yana wahala zama kan mimbari. Ta ce, annabi, ina da yaro, kai man izini a yi maka mimbari. Wannan bata kyauta ba? To mutanen ba ma haka, komai sai a zuba ido. Ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Ya kamata mu zamanto mutane masu kula da abin da ya shafe mu. Yawwa, harkar addini ita tafi kowane abu a wajenmu, kuma da son da gudun laifi, da gudun laifi da gudun nauyi duk ɗaya ne. Allah ya mana jagora. Mu dai muka ga wajen faɗa za a yi ta faɗa, Allah ya sa kuma a faɗaka. Kuma mu Hausa muke da wannan. Saboda haka za ka ga cewa duk duniya an waye, komai yana da kwamiti, kuma kwamiti mai rai, ba mataccen kwamiti ba, kwamiti mai rai wanda yake tsayawa akan abin da ya aka kafa shi dan shi. Yes, abin da ya kamata kenan. Yanzu ka duba abubuwan da suke damun mu na rashin tsaro ɗin nan, guraren da suka haɗa kai suka samu waɗanda suke masu taimaka musu, ba sun fi samun natsuwa ba? To wanda suka yi careless ba, waɗanda ba ruwansu, sai a yi ta shigo masu Alaji.
Ya ta shigo musu.
To haka rayuwa take, haka rayuwa take. Komai yana buƙatar a tsaya a kula, a kula, a kula. Gudun nauyi ba shi ba ne solution. Gudun nauyi ba shi ba ne solution. Gudun bakin jini ba shi ba ne solution. Ba shi ne abin da zai warware matsala ba. Me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wal takum minkum ummatun? Ba saboda aka wuce wannan matsala ba ne. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, ya ce ulaika humul muflihun. Amma Bahaushe bai da wannan al'adar, bai da wannan al'adar.
Duka abin da zai taimake mu a karmakalla da abin da yake cutar mu duk ba za a tsaya.
Alhaji, da abin da zai amfane mu ba za mu zakarar da kanmu ba, abin da yake cutar mu sai dai surutu wajen da bai da amfani. Ina za a samu warwarar lamari da wannan? Duk duniya wallahi, a duniya ta tashi, ta tashi tsaye. Yanzu ka duba Yanzu ka duba masallatai a kudu da masallatai a arewa, darajar su ɗaya ce? Ka duba coci-coci da masallatai, darajar su ɗaya ne? Kwalitan su ɗaya ne? Ai ba mala'iku ba ne suke yi wancan, ba kuma aljanu ba ne suke yi, mutane ne suke yi irin ka. Saboda ka iya kiyawa. To maza Allah sallallahu alaihi wasallama sai wannan mutum ya tashi. Kaga wannan mutum ya tashi a madadin sauran jama'a. To da shi ma yayi shiru fa. Yawwa, kaga da shi ma yayi shiru yadda sauran mutane suka yi shiru, sai dai ai ta cin kwakwa sai yadda Allah ya da mutane. Wannan shine fa abin da ake so a fahimta a wannan karatun. Abin da zai cuci jama'a ya kamata a faɗakar a kansa, abin da zai amfani jama'a ya kamata a samu wanda zai kuru ya yi bayani cewa abu kaza fa jama'a yana da amfani fa, ba ma yin kaza, ko kuma jama'a abu kaza fa da muke ya kamata malam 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 gaskiya kai mana wa'azi akan abu kaza da muke mara kyau. Eh, ko da yake da ya kwanaki na faɗakar da limamai, nake cewa ba daidai ba ne limami zai zo masallaci wani ya zo ya ce da shi akar makalla a yi huɗu ba a yi magana akan kaza. Ba daidai ba ne limamai su kauce wannan. Ko kuma kana kan mambari ma wani zai zo ya ce da kai akar makalla an san komai ake ciki kaza kaza kaza, ai sai a yi jama'a bayani akan wannan. Limamai su kauce wannan. Kada limami ya yadda ya yi magana akan abin da bai san yadda yake ba. A kunso labari, a kunso bayani, a kunsa ma ka gaya wa mutane. To wannan ba daidai ba ne. Sai ka san abu, ka san hujjarsa, kana sai ka yi mutane bayani. Yawwa, don kakai kitso da kwarkwata. Wa manara, to wannan mutum ya ce to annabi ka ji dai halin da al'umma take ciki, to kai mana addu'a, ka roƙa mana Allah. Farafa a yadai, sai manzan Allah ya ɗaga hannayensa. An ce ya ɗaga hannayensa har an ga farin hamattarsa. To wannan wajen addu'a malamai suka ce za ka iya abu uku. Wajen addu'a za ka iya abu uku wajen ɗaga hannu. Ka iya kai haka, ka iya kai haka, ka iya ka ɗaga har a ga hamattarka. Duk yayi. Eh, wannan duk in zai yi ne. Amma addu'a idan ta kama a yi ta, ai harshe ma ba zai san me ake ciki ba. Eh, in dai ta kama za a yi addu'a. Yawwa. To saboda haka fara fa dai sai daga hannayensa. Wa ma nara fi sama'i qaza'atan, ba wani alamar girgije ya kaɗan a sama, garin yana fayau. Na'am. Fa wallazi nafsi biyadi, mai magana yake cewa na rantse da wanda raina yake ga kudurarsa, ma wada'aha, Allah bai aji, wato ma wada'aha, manzo Allah bai aji hannun nasa ba, hatta sara sahabu, har sai giragizai suka taho suka rinka wato ganganku, wannan ya fito daga nan, wannan ya fito daga nan, wannan ya fito daga nan, amsalal jibal, kai ka ce duwatsu ne da suke tahowa ɗin nan. Mai wanda ya shiga jirgin sama shi zai ga irin haka. Suma lam yanzil an minbarihi, manzo Allah bai sauko daga minbarin ba, hatta ra'aytul matara, sai na ga ruwa ya tahadaru ala lihiyati, yana diga ta gemun manzon Allah. Fa mutirna yawman yawmana zalika, wannan ranar aka yi ni ana ruwa, aka kwana ana ruwa. Wa min al-gadi, gobe ma aka kwana aka yi ni. Wa ba'd al-gadi, kashe gari, wallazi yadihi, da wanda yake bin sa ce take nan, hatta al-jum'ati, har ranar juma'a al-ukhra wacce ta zo. Kwana bakwai aka yi ana ruwa, ba kakkautawa ba sassautawa. Wa qama zalika al-arabi, wannan balaraben dai, kaga al'adar mutane, ka ji fa ruwa ake kwana bakwai ake yi ana yin su, amma ba wanda zai san cewa fa an fa cutu fa, abin nan fa ya kamata a je a gaya wa annabi, a fa sake addu'a, a fa sake addu'a, tunda dai ga annabi ba wanda ya ce kala, ba wanda ya ce kala.
Wannan balarabe shine ya tashi, au qala gairu, ko kuma waninsa ne. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulullah, manzan Allah, ta haddamal bina'u, to gine-ginen dai jama'a ya so rushewa. Duk wanda ka sani annabi gidansa to yana da katangar da ta tsage ko ɗakin da ya rushe. Ana cikin hali, hali. Wagari kalmalu, ruwa ya nutsar da dukiyar mutane, ya tafiyar da wasu dabbobi, ya halaka abubuwa. Fad'ullah lana, manzo Allah ya mana addu'a, wannan musibar ta ishe mu. Farafa a dai manzo Allah ya sake daga hannunsa. To a nan abin da ya kamata mu fahimta a gurguje, na farko, idan akwai abin da ya kamata mutum ya yi magana na larura, to ya iya magana. Magana ta fito? Yawwa. Amma a nan shi liman, kamar yadda na faɗa ɗazun, nasihar ɗazun ita ce zai bi. Kada idan ya san bai da masaniya kan abu ya yi infiali ya saurari wannan mutumin. Maganar ta fito? Yawwa. Domin abin da yasa ake gudun limamai su rinka cafar irin wannan, a tsoma ka cikin abin da baka san kabli da ba'adinsa ba. Da yawa za ka ga limamai suna haka, musan kabli da ba'adin abu ba, kawai zuwa aka yi aka gaya musu aka ce ai ana kaza, gafta malam. Ko mene ne a yau ka tsaya ka tsefe, ka tsefe. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa'lamu anna fikum rasulullah. To wannan shine abin da ake so. Amma misalin huɗu baka, ai kai ka san ina ka ciro ta. Kaga huɗu baka baka buƙatar wani taraddudi akai. Yawwa. To abu na ɗaya kenan. Na biyu, a iya ɗaga hannu a yi addu'a liman in yana buƙata. Faƙala, da wannan mutumin ya ce annabi ga fa halin da ake ciki. To amma a nan ya kamata in yi wani bayani. Wannan tsakanin ya kamata mu fahimci wani abu. Su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ku yi zaton wannan sakaci ne suka yi. A'a, ba sakaci ba ne suka yi. Saboda su sahabban manzon Allah, Allah ya tarbiyyantar da su zama da annabi. Domin ya ce la tasalu an ashiya'a in tabdalkum tasu'ukum. Saboda haka ku da kuke zaune da annabi a hirɗinku, kan wanda ya sake yi magana, ku bar Allah da annabi. Abinda za a yi magana za a yi, wanda ba za a yi ba ba za a yi ba. Ku shiru, ku ji dai abin da aka ce ku yi, ku aikata. To saboda haka su sahabban annabi ba sa cikin wannan kiyalis din, ba sa ciki, saboda su umarni aka ba su, kuma dan ladabi da girmama ga manzon Allah, shi yasa ba sa irin wannan. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Yawwa, amma mu dai Hausawa mu muke da wannan kiyalis din, ba sahabban annabi ba. Yawwa. To da aka yi da wannan mutum yayi wannan magana, faƙala, sai manzo Allah ya ce Allahumma hawalaina wala alaina. Allah, haka annabi ya dinga yi, hawalaina, Allah gefen mu, la alaina, ba akan mu ba. Subhanallah. Fa ma yushiru bi yadihi ila nahiyatan, manzo Allah baya haka da hannunsa, mina sahaba, daga girgije, illa in farajat, face wajen girgijen ya tsinke daga nan har zuwa ƙarshen abin nan, zuwa ƙarshen inda ruwa yake zuwa ya tsaya. Manzo Allah ya haka, haka yake tsayawa, haka yake tsayawa, haka yake tsayawa, haka yake tsayawa, hawalaina alaina, har ya zagayo da hannunsa. Wasaratul madinatu, sai Madina ta zamanto mislul jauba, kamar wani kwarkwaro, ta zamanto ita ce tsakiya, duk ruwan baya sauka a kanta. Wasalal wadi, wato kwari ya cika, ya zamanto wato magudanar ruwa tana tafiya, shaharan wata ta ruwa yana ta gudu, yana ta gudu, kanat wato mahaɗar ruwa. Walam yaji ahadun min nahiyatin, ba wanda ya zo daga wani ɓangare, illa haddasa bil jauda, face ya yi bayanin cewa kai abubuwa an samu ni'ima, ai ruwan nan mako aka yi ana yi kaza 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 kaza. Babul insati yawmal jumu'ati wal Imamu yansitu. Karfe nawa ne yanzu? Karfe nawa ne?
Ƙarfe nawa ne? Saura minti 1. To za mu kwana nan, sai mu kwana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.